Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon hadimin shugaban kasa Dr. Hakim Baba Ahmed ya ce Arewa za ta yanke shawara kan zaɓen 2027 a cikin watanni 6. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon mai bawa Kashim Shettima shawara na musamman kan harkokin siyasa Dr. Baba Ahmed ya yi magana kan shirin zaɓen shugaban kasa. Ya bayyana cewa shiyar Arewa za ta bayyana matsayarta wajen zaɓen shugaban kasa na 2027 a cikin watanni 6 masu zuwa. Daily Trust ta rawaito cewa Baba Ahmed ya bayyana hakan ne a wani taro da aka shirya da tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya Professor Usman Yusuf. A cewarsa, Arewa ta gaji da siyasar nuna bambanci na kabilanci da addini, kuma lokaci yayi da za a zaɓi shugabanci bisa cancanta da nagarta. Channel TV ta rawaito cewa Baba Ahmed, wadda ya taɓa zama shugaban ma'aikatan tsohon shugaban majalisar dattawa, ya ce lokaci yayi da Arewa da za ta tsaya a kafarta. Ya ce a cikin watanni 6 Arewa za ta yanke shawara inda za ta tsaya, ko da akwai goyo ga sauran sassan ƙasar ko babu. Idan sauran yankuna za su haɗu da mu to madalla, idan ba haka ba za mu ci gaba da tafiyar mu. Abu ɗaya da ya tabbata, babu wadda zai zama shugaban ƙasa ba tare da goyon bayan Arewa ba. Ya nuna damuwarsa kan halin da ƙasar ke ciki, ya shawarci 'yan Arewa su guji siyasar ruɗu, musamman yayin da ake shirin shiga babban zaɓe. Da yake tunawa da abubuwa da suka faru a baya, Dr. Hakim Baba Ahmed ya ce Arewa ta sha wahala sosai lokacin ta'addancin Boko Haram, wadda ya shafi Musulmai da Kiristoci da Fulani da Baju da sauran kabilu. Ya ce kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa na fashe masallatai da coci da wurare a Abuja da Lagos. Wannan ne lokacin da 'yan Arewa suka fahimci buƙatar haɗin kai. Yanzu babu wani ɗan siyasan da zai bayyana kawai kuma ya ɗauka cewa za a bi shi. Baba Ahmed ya gargaɗi gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da kada su ci gaba da wulaƙanta Arewa, yana mai cewa hakan na iya jawo mata matsala. Ya ce idan suna shirin yin maguɗin zaɓe su yi hattara, ba zai yi wa Najeriya daidai ba. Arewa na kallo, dattawa, talakawa da kungiyoyi za su ce ya isa. Wannan zalunci da watsi da yankin Arewa sai an daina. Ya kuma buƙaci al'umma Arewa da su fita daga siyasar addini da kabilanci, su duba cancanta na gaskiya wajen zaɓar shugabanni. Hakim Baba Ahmed ya ce 'yan Arewa su yi koyi darasi daga zaɓukan da suka gabata, kuma za su shiga zaɓen 2027 da sabon tunani da hangen nesa. To ma sauraro, ka kuma ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.